Shika yana da sharuɗa da sai an cika. Na farko, ba a sake mace sai a cikin iddanta, li iddatihi, haka Qur'ani ya karanta. Daga wasiyar da Allah ya yi wa fiyayyen halitta da mu gaba da shine: ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna, ku sake su da iddarsu, zuwa ga idda, kai tsaye su fara idda. Ka'ida yadda ake sake mace shine, in har an yi mu'amalan aure da ita, sai ta yi jini. Idan ta yi jini ya ƙare, ta yi tsarki, ta yi tsarki, sai a rubuta mata shika ɗaya. Amma sake ta bayan tana tsarki an kusance ta, sunansa talaqun bidi'i, shikan bidi'a ne, haramun ne. A sake ta tana cikin jini, shikan bidi'a ne, haramun ne. Amma ka'ida sai ta yi tsarki sai a sake ta shika ɗaya. A nan kaddara kuskure faru, mace na jini miji ya sake ta, ko bayan ta yi tsarki amma ya kusance da sai ya sake ta, shikan ya auku ko bai auku ba? Malamai mafiya yawa sun tafi akan ya auku. Amma idan aka duba ƙarfin hujja, hujjan waɗanda suke ga shikan bai auku ba kuma shi ya fi ƙarfi a wajen hujja. Ita ce fatawa ta Shekul Islam rahmatullahi alaihi, ita ce fatawar Ibn al-Qayyim rahimahullah. Akwai sahabbai da sun tafi akan wannan fatawa kamar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da Ibn Abbas radiyallahu anhu, cewa shikan bai yi ba. Ga dogaro da hadisi da ya zo a Kitabu Talaq a Bukhari da Muslim, kissar Abdullahi Ibn Umar da babansa Umar bin Khattab da ya sake matarsa ba ta yi tsarki ba, Annabi ya ce: "Murhu falyuraji'iha", ka umurce shi ya daɗe ta. Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala a cikin littafin sa na Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni, mujalladi na 18, shafi na 20 da 94 da 5 da 6, yana cewa a wannan hali da ya ce falyuraji'iha, ba iya nufin cewa aure shika ya faru ba ne, a'a, shikan bai da ita ne ta zauna a matsayin mata. Don haka ba muraja'a na talak ba ne, muraja'a ne na shikan bai yi ba, ta zauna a matsayin iyalan sai da ta, ai matarsa ce. In yana son sake ta sai ya bari sai ta yi al'ada, ta yi tsarki, sai ya sake ta. Kaga sai ce sai ya sake ta. So haka wannan shikan bai yi ba, talaqun bidi'i ne. A cikin wannan mujalladi na 18, Ibnu Uthaymin rahmatullahi alaihi a daidai shafi na 94 yana cewa, shin shika kan ibada ne ko ba ibada ba? Ibada ne. Ya ce to in ibada ne, yaya za ka yi da hadisin da ya ce: "Man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa raddun"? Duk wanda ya aikin da babu umarninmu, Annabi ya ce Allah ya mayar masa da kayansa. So in shika ibada ne, to da kai yadda Annabi bai ce ba Allah ya mayar maka, idan an mayar maka an karɓa? So da aka bai yi ba, ya ce ba a karɓa ba. So da haka babu dalili da ke bayyana mai ƙarfi na cewa matar da aka sake a cikin al'ada ko bayan an take ta shikan ya auku. Abin da ya fi tabbata shine shikan nan bai auku ba. Na biyu, akwai shika da bai aukuwa, shine kamar shika na mai tsananin fushi. Mutum ne fushi yayi tsanani tare da shi har ya kai yake maganar da bai san me yake faɗa ba. Bayan ya fushin ya sake shi da sai na faɗa kaza, na ce na sake ki, ta ka faɗa, wallahi ni ban ma sani ba. A nan malamai suka ce shi ma wannan shikan bai mai ba, shi ma shika ɗin bai auku ba. Me dalili? Dogaro da hadisin da ya zo cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1472, da manzo Allah ke cewa: "La talaqa wala me ataqa fi iglaqin", babu shika, babu yanta baiwa a cikin halin fushi mai tsanani ko halin tilastawa. In fushi yayi tsanani da mutum yayi losing control, a ka'ida shika bai auku ba. Wannan ita ce fatawa ta Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, cewa wannan shika din bai auku ba matuƙar fushi ya tsananta. Fushi kala uku ne. Idan mai sauƙi ne, ƙarami, kawai mutum ya ce ya sake mace, to shikan ya auku. In fushi ne mai tsanani, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya littafi mai muhimmanci sunansa Ighathatul Lahfan ko fi Talaqil Ghadban. A cikin littafin ya ce fushi mai tsanani shika bai auku ba. Na uku, akwai fushi mai tsanani amma mutum ya san me yake faɗa, ko me ya faɗa ya sani. A nan shika ya auku ko bai auku ba? A magana mafi inganci ya ce a nan ma shikan bai auku ba, in dai fushin ya yi tsanani da har ya sa yana maganganun da suka saba wa addini. Amma a wannan na uku akwai malaman da suke ga shika ya auku. Wanda malamai suka yi ittifaki shine fushin da ya sa mutum ya yi maganganun da bai san ma me yake faɗa ba, to a nan shika baya aukuwa a cikin magana mafi inganci.